Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai tarin albarka. Muna muku kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali, za mu kama kawo sirrukan lakunkuna a cikin wannan gida mai albarka. Yau ma Allah ya dawo da mu, ga mu ɗauke da wani sirri mai albarka. Kafin mu shiga bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to ka taimaka ka duba kasan bidiyon da za ka kalla, za ka ga an rubuta subscribe, to ka taimaka ka danna. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, nan ka danna liking, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Mun gode. To insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin bayanin wannan sirri, wanda sirri idan mace ba ta so mijinta ya mata kishiya. To insha Allahu ana wannan aiki wanda mace ba ta son mijinta ya mata kishiya, tana ganin in ya mata kishiya zai watsar da ita, to tana iya wannan aiki da izinin Allah kuma a dace. Domin wannan sirri mujarrabi ne sahihi. Idan ba ta son mijinta ya mata kishiya, sai ta rubuta ko a rubuta mata wannan aya tare da wannan ɗalasamin ƙafa ɗaya, ta rataya a maɗaurinta ko a kanta daga cikin gashinta. To muddin tana tare da wannan layar, insha Allahu mijinta ba za ya mata kishiya ba har abada da izinin Allah. Lallai wannan sirri mujarrabi ne kuma sahihun. Insha Allahu ta'ala, don matar da ta yi wannan sirri aka rubuta mata wannan aya kafa ɗaya da wannan ɗalasamin kafa ɗaya, sai a rubuta sunan mijinta a cikin minjaye, ita kuma sunanta sai a rubuta a cikin haƙuri. To da izinin Allah wannan shine ayan da za a rubuta da kuma ɗalasamin kafa ɗaya insha Allah. Lallai wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne insha Allah. Duk wanda aka ma wannan aiki ko ta yi wannan aiki, sai ta ci amfanin wannan sirri da izinin Allah. Yan uwa, kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu kama kawo littattafai, sirruka manya-manya na littattafai na malamai na daga Larabawa, to insha Allahu muna nan da yardan Allah da wannan alƙawalin. Insha Allahu in Allah ya kawo mutane a wannan channel, aka ɗan samu jama'a masu ɗan yawa, to insha Allahu za mu fara karatun kamar yadda muka yi alƙawali. Ku dai ku dage wajen ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna alamar subscribe da yin liking da yin sharing nashi zuwa ga 'yan uwan almajirai. Mun gode, mun gode. To ga masu tambaya waɗanda ba su gane ba, suna iya muna magana ta comment. Insha Allah mu kuma za mu duba sai mu mayar musu da ansa da izinin Allah. To anan muka zo ƙarshen wannan sirri. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga wanda bai danna ba, wanda kuma ya danna sai ya danna liking, ya sharing zuwa ga yan uwa almajirai. Mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.